Suka san shi ba su kai wanda suka san ayoyin ba. Kaga kana ma kenan. Eh, kana ma kenan. Kuma sannan aya ta Qur'ani, ayoyi na Qur'ani ai Allah ya lamunci kiyaye su. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Ko da ba isar ba, Allah ya lamunci zai kiyaye. To ballata na hadisi wanda shi bai samu wannan lamanar ba. Hadisi bai samu wannan lamanar yadda Qur'ani ya samu ba.
وحدثوا عن
Zantar daga Banu Isra'ila.
لا حرج.
Da wato Isra'ilu suna ne ga annabi Yaqub, ma'anarsa bawan Allah, bawan Allah. Ba da labarin daga gare su ba laifi, dan kun ba da labarin daga gare su ba laifi. Abin da ya sa wato wannan hadisin ya zo ne dan ya shafe abin da ya gabata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Da can da farko manzo Allah ya yi hani daga duban littattafan Ahlul kitabi, balle a ce za a ciro wani abu daga ciki. To amma daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai izini. Aka ce to abin da shi mutum zai gani a littattafan Ahlul kitabi za a iya cewa ya kasu kashi uku. Akwai abin da daman za ka gani a littafin na Ahlul kitabi ya zama daman Qur'ani ya zo da kamarsa. Kaga wannan daman nan ka isar da shi ai yayi daidai da abin da yake ya zo a Qur'ani. Akwai abin da yake za ka gani a littafin Ahlul kitabi ka Qur'ani ya ce sam sam ba haka abin yake ba, Qur'ani ya tabbatar da ba haka abin yake ba, to wannan kamar shi isar da shi ba daidai ba ne, tunda ya yi munakara da Qur'ani. Akwai abin da yake zaka gani a littafin ahlul kitabin Qur'anin bai ce komai a kai ba, amma bai warware komai na Qur'ani ba, bai warware wata tsari ko wani ka'ida ta shari'a ba, to wannan shine aka ce isar da shi ai ba laifi. To
ومن كذب علي
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi ƙarya a kaina, wanda ya ce na faɗi abu ya san ko ban faɗa ba, da gangan ya faɗi haka, to ya tanadin mazauninsa a wuta, ya tanadin mazauni a wuta.
يتبوأ. رواه.
Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin.
عن أبي هريرة.
An karɓi daga Abi Huraira Allah ya ƙara yadda gare shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato shi wannan iyaka man kaza alai muta'ammidan ɗin nan mutawatiri ne, saboda ya zo daga ruwayar sahabbai har 75. Bari Shehu Murtala Zabidi a littafinsa Al'asarul Mutanasira sai da ya ce shi da kansa ya ga hadisin nan daga ruwayar sahabbai 98, ya kawo kuma duk inda ya gansu cewa sahabi kaza ya ruwaito shi a littafi kaza yana nan, sahabi kaza ya ruwaito shi a duba littafi kaza za a gani, sahabi kaza ya ruwaito shi. Malamai suke cewa cikin sahabban da suka ruwaito wannan hadisin man kaza ba alai mutamidan akwai mutum 10 ɗin nan, sahabban nan manya guda 10 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da aljanna, yanda Jalaluddin Suyudi yake faɗa a Alfiyatul Hadisi: khamsun wa sab'una rawaw man kazaba wa minhumul ashratu summa intasaba lahu hadisun raf'i lil yadaini wal hauri wal mashi ala al khuffaini. Haka yake faɗa a cikin alfiyarsa ta hadisi. To an karɓi daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, anna Rasulullahi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce wanda ya bi wata hanya dan yana neman ilimi a wannan hanyar, ya bi hanyar ne dan ya sami ilimi, to Ubangiji ya hore masa hanya zuwa aljanna da sababin bin sa wannan hanyar ta neman ilimi.
من سلك طريقا رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن هريرة رضي الله عنه
An karɓo daga Abu Huraira dai Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kira zuwa shari'a
أن رسول الله لا إله له من الأجر مثل أجور من
za a bashi kamar ladan baki ɗayan wanda suka bi shi a wannan kiran nasa na lada. Za a bashi ladan duk abin da za a ba su, yanda aka ba su lada shi ma za a bashi haka.
لا ينقص.
Amma wannan ba yana nufin za a rage musu komai a ladan nasu ba, baiwa ce ta Allah subhanahu wata'ala dangane da abin da ya tsaya da shi na kiran shi. Yasa addallu alal khairi ka fa'ilihi, wanda yake shirarwa ga alheri Sai ya zamo kamar wanda ya aikata alheri. Shi wannan hadisin annan Nawawi, Muhiddin Nawawi ya ɗebo kaɗan ne. Ragowa shine cewa wanda kuma duk ya kira zuwa ɓata, to shi kuma ya ɗau zunubi kamar zunuban wanda suka bi shi. Duk wanda ya nuna mutane wata hanya ta ɓata suka bi shi a kai, to gwargwadon zunuban duk da za a rubuta musu da sababin wannan hanyar, to shi ma sai an rubuta masa. Wannan bai rage komai ba daga zunubansu. Amma hadisin nan bayan Muslim din ma Imam Ahmad ya ruwaito shi da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah. Duk sun ruwaito shi daga Abi Huraira. Haka nan Dabarani ya ruwaito shi a Mu'jamul Kabir daga Abdullahi Ibn Umar. To Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
رواه مسلم. وعنه
An karɓo dai daga Abi Huraira ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lokacin da mutum ya mutu baki ɗayan ayyukan da yake a nan duniya sai ya zamo shi kenan ba za su ci gaba ba, sai ko abu uku.
كما تقول انقطع
Abu uku ne in ba waye su a rayuwarsa, to ko da ya mutu ana ci gaba da rubuta masa ladansu.
صدقة.
Na farko dai sadaka wadda amfaninta ke ɗorewa, yi wani abu na taimako ga mutane ko ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala wanda amfanin wannan abin yana nan, ya gina makaranta har abada matuƙar makarantar nan tana nan ana rubuta masa lada ko ya mutu, to ko an shekara 100 da mutuwarsa ko an shekara 1000 da mutuwarsa, matuƙar ana makarantar nan da ya gina tana nan, ko ya gina masallaci ko ya gyara wa mutane hanya yadda suke hucewa, to matuƙar ana wucewa ta wajen ana ta rubuta masa lada.
أو علم.
Ko kuma wani ilimi da ya bayar ya zama ana amfani da ilimin, matuƙa an yi amfani da ilimin da ya bayar ko ya yi littafi a kai, to shi ma ana rubuta masa lada. Shi yasa ake cewa yin littafi ba ƙaramin lada ne da shi ba. In kai littafi matuƙar za a ɗauka a karanta a amfana da shi, to yau ko ka shekara 1000 ko dubu nawa ne ma da mutuwa, duk wanda ya karanta ya yi amfani da shi sai an rubuta ma naka lada, sai an rubuta ma lada a kai.
أو ولد صالح.
Na uku, abu na uku shine ɗa na kirki wanda yake addu'a ga mahaifi. To shi ma matuƙa akwai ɗa a baya wanda yake na kirki yana roƙon gafara ga mahaifai, to shi ma mahaifin nan yana ganin amfanin haka ko da bayan mutuwarsa duk daɗewar da aka yi.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin, haka nan Buhari ya ruwaito shi amma ba a Jami'u Sahihi ba, a Adabul Mufrad. Haka nan Nasa'i ya ruwaito hadisin. To an samu hadisai dai daban-daban da suka kawo wasu abubuwa wanda ladansu ba sa yankewa da mutuwa, wanda a ƙarshe shi Jalaluddin Suyuɗi ya kawo su kuma sai ya waƙe su ma, ya ce a gaba ɗaya abubuwan sun kai 10 ko 11. Shi ne ya ce hisalun alai hal mar'u min ba'di mautihi yusabu falazimha idza kunta za zikiri ribadun bisagarin summa tawrisu mushafir wa nashrun li ilmi garsu nakhalin bila nukuri wa hafrun li bi'rin summa ijra'u anhurin wa baitu garibin fi tasadduqi iz yajri wa ta'limu qur'anin wa tashidu manzilin li zikrin wa najlun muslimun tayyibu zikri wa fi habarin min za iza hajja farrahu aw ad-dayna anhu qad qara kamil al-fahari rawa ibn imad za bi husni zari'atin wa lam yazkur rawi li zalika ma yadari. Yace wasu ɗabi'o'i wanda mutum ake bashi lada a kai ko da bayan ya mutu ana ci gaba da rubuta masa lada, ya kamata ka kula da ita, ka lizince ta in dai kana da fahimta, tunda ko bayan ka mutu ana ci gaba da rubuta ma lada. Na farko shine ribadi, shine tsayawa kare ƙasar musulmi, wanda duk ya tsaya ya kare ƙasar musulmi har Allah ya sa ya mutu a wajen, to har abada ana rubuta masa lada wannan aikin dai. Abu na biyu, gadar da Ƙur'ani, ka gadar da Ƙur'ani ga wanda zai karanta shi, matuƙa aka ɗauka aka karanta to kai ma ana rubuta ma lada. Abu na uku, yaɗa ilimi, matuƙar ka yaɗa ilimi ya zama ana amfani da ilimin ko da ka mutu ana rubuta ma lada. Abu na Ka dasa dabino, bishiyar dabino ko wata bishiya dai wadda yake ake amfani da ita. Ya zamo ana ta ɗiban ‘ya'yan ko ana ta shan inuwar, to ko ka mutu ana rubuta ma lada. Sai kuma abu na biyar shine haƙa rijiya. Ka haƙa rijiya don bayan Allah su ringa ɗiban ruwa. To wannan ko ka mutu matuƙa ana ɗiban ruwa a rijiyar nan ana rubuta ma lada. Abu na shida, jan hanyar ruwa, ƙorama. A jawo ƙorama ta zo waje don mutanen wajen su samu ruwa wanda za su yi amfani da shi yau, ko ban ruwa ne, ko shayar da dabbobinsu ne, ko noma ne, ko me za su yi dai, sai ya zama matuƙar ana amfani da wannan ƙoramar to kana samun lada. Abu na bakwai shine wanda ya gina gida don saukar baƙi don Allah, ya ce shi a sauke su ba wani abu yake buƙata ba, ko gina wa almajirai gida. Ya gina wa almajirai gida. Abin da yanzu galibi a nan garin gashi dai Allah ya hore mana almajiran, amma ba mu saba bin wannan tsarin ba. A wasu ƙasashen da yawa su akan samu haka. Amma nan galibi sai dai a ce almajiran su kwana a makarantu ko a masallatai ko a sorayen mutane. Amma a ce wanda yake Allah ya hore masa ya gina gida a shirye don kwanan ɗaliban kawai su ringa kwana, ba sai sun kwana a sorayen mutane ba, ba sun ringa wa mutane fitsari ko na kan hanya ba, ga inda za su yi, kaga an tsaftace gari, su ma an tsaftace su. Sai zama mutum har bayan mutuwarsa ana ta rubuta masa lada, ana ta rubuta masa lada. Yanzu abin da ya karanci ma irin yadda da can a 'yan shekarun baya, ko dan yawan jama'a ne a yanzu, da can shekarun baya akan samu mawadata haka sun sai gida, sai a samu malami, to malam an yi almajirin ɗalibi wanda ya zo neman ilimi a iya saukar da shi a gidan nan, a kawo ya sauka a nan. Yasa ɗalibai da yawa masu zuwa daga garuruwa wasu sai su zo da iyalinsu su zauna wata 6, wata 8 suna neman ilimi, ga inda za su zauna kyauta fi sabilillah. To duk irin wannan dai wanda ya bar shi haka har matuƙar ana amfani da shi, ko bayan ya mutu ana ta rubuta masa lada, ana ta rubuta masa lada. Sannan kuma sai koyar da Qur'ani. Koyar da Qur'ani shine abu na takwas. Matukar wanda ka koyar da Qur'ani yana karantawa to ana rubuta ma lada. Sannan kuma gina waje dan ambatan Allah, masallaci aka yi dan ambatan Allah, zawiya ce aka yi ko menene dai, to matuƙar ana ambatan Allah kai ana baka lada. Sai kuma ɗa musulmi wanda zai ma addu'a, zai ne ringa nema ma gafara, to shi ma wannan ana rubuta ma ladan matuƙar yana nema yana wato kana samun wato wannan istighfarin da yake ma, neman gafarar da yake ma, kana ganin amfanin haka. To
Ko mutum ya sayar da Qur'an da kansa ba ko siyar ya iya yi ba?
ko siya ne ya baya ƙwarai kuwa, ko siya ne ya yi cewa aka yi tauri su musafin, ba cewa aka sai mutum ya rubuta ba, to ba lalle sai ya rubuta ba. To Muslim ne ruwaito wannan hadisin.
نعم، رواه مسلم. وعنه
An karɓo daga Abi Huraira ya ce, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duniya abin la'anta ce, duk ma wani abu na duniya abin la'anta ne.
الدنيا ملعون ما فيه إلا ذكر الله
Sai ko abu uku, shi ko abu huɗu, sai abu huɗu shine ambatan Allah
وما ولا
da abin da yake ya jibinci ambatan Allah, abin da duk za a yi dan ambatan Allah, to wannan ya fita daga abin da yake Allah anta.
وعالما
Sai kuma malami mai koyarwa, sai kuma mai neman ilimi, almajiri mai neman ilimi.
أو متعلم.
Shi yasa yanda aka faɗa wani hadisin, bawa ka zamo ɗaya daga cikin uku, in ba haka ba sai ka halaka. Ko dai ka zamo ka yi ilimin kana koyarwa, ko ya zamo a'a ba ka yi ilimin ba amma kana koyo, ko kuma ya zamo a'a ba koyon kake ba kana sauraro, kana sauraro, amma ka zamo kai ba kai ilimin ba, kai ba koyon kake ba, ka tsaya ma ka saurara ya fi ƙarfinka. To in ka zamo haka fata halika, sai ka halaka. To Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin.
رواه الترمذي. قال حديث حسن.
Yace hadisi ne kyakkyawa.
قوله
Da ya ce wa ma walahu ai da'atul Ana nufin bin Allah subhanahu wa ta'ala, bin Allah tuna Allah ne, shine ma mafificin zikir, tunda a afralu min zikri bil lisani zikrullahi inda amrihi wa nahyihi. Yanzu ya afralu min zikri bil lisani zikrullahi inda amrihi wa nahyihi. Alhamdulillah, kuma tashi wannan.
رضي الله.
An karbo daga Anas ibn Malik, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال قال رسول من خرج في طلب العلم
wanda ya fita a cikin neman ilimi,
فهو في سبيل الله.
shi wannan fitar tasa ya yi ne a taimakawa addinin Allah. Ashe duk mai neman ilimi yana taimakawa addinin Allah ne, tunda addinin Allah ba za ta yi a tsaye da shi ba sai da ilimi.
نعم. نعم.
Wajibi ne a yi ilimi kafin a ce za a yi aiki da addini, tunda addinin nan ba canki faɗi ba ne, kome a bisa dalili ake tafi da shi. To, hatta yarji har sai ya dawo gida.
رواه الترمذي.
A Turmizi ya ruwaito wannan hadisin,
قال حديث حسن.
ya ce hadisi ne kyakkyawa.
وعن أبي سعيد
An karɓi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
عن رسول الله.
Wato kamar irin wannan hadisan ne da wasu daga irinsu, wasu malamai musamman kamar a masabar Imam Malik na daga baya, kamar Sayyidi Abul Barakati Ad-Dirdiri, Sayyidi Ahmad Ad-Dirdiri da almajirinsa Sawi suke cewa ai wanda yake ya kafa kansa don neman ilimi ko don koyar da ilimi, ya zama ya bar komai nasa sai koyar da ilimi ko koyan ilimi, to wannan ai ya cancanci a ce a bashi ma daga zakka, ko da a garin ya fi kowa wadata, tunda hukuncinsa kamar hukuncin wanda ya fita yaƙi ne. Wanda ya fita yaƙi don taimakawa addinin Allah an ce ko ya fi kowa kuɗi a garinsu, tunda dai ya bar magana kuɗin, ya bar ya za a yi kuɗin su gaba, ya koma ga ilimi neman, wato ya fita don yaƙi, ya zama ya cancanta a bashi daga zakka. Shi yasa aka ce wanda yake Mujahid gazi ne yaƙi a bashi daga zakka wa inganiya, ko da mawadaci ne, kamar yadda amilin zakka mai aikin zakka aka ce a bashi daga zakka wa inganiya, yadda za ka gani Sawi ya kawo a hashiyar Jalalaini ko a hashiyar da yawa littafin malaminsa a Karabul Masaliki ya kawo wannan magana. Wa Abi Sa'id al-Khudri, an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال: لن يشبع مؤمن من خير
mummuni ba zai taɓa ƙoshi ba daga aiki na alheri. Mummuni koyaushe ƙoƙari yake ya ga ya ƙara aiki na alheri, baya cewa ai shi yayi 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 bara ya huta. Ina, mummuni bai da hutu har sai ƙarshen lamarinsa ya zamo aljanna.
حتى يكون
Shi yasa wannan kenan kamar koyon ilimi, duk yanda malami ya kai da ilimi sai a tara yana ƙara ƙoƙari ne a wajen koyon ilimi. Ibnu Malik, Jamaluddin Ibnu Malik mai alfiya, mai littattafan nan da yawa masu shuhura a nahawu, duk da matsayin da ya kai a ilimin nahawu, wanda a zamaninsa gabas da yamma sai da aka kusan sallama masa. Amma tare da haka koran da ya mutu yana kan shimfiɗa fa halin rashin lafiya, sai da ya sa ɗansa ya karanta masa wasu baitoci guda shida, ya yi ƙoƙarin haddace su kafin ya mutu, dan a nuna cewa ashe mummuni baya ƙoshi daga alheri har sai ya zama ƙarshensa aljanna. Kuma ya zama mummuni haka yake, ko sai ya zama daman ƙarshen nasa ai aljanna. Yahya ibn Ma'inin yana halin fitar sai wani ya masa tambaya. Hadisin nan da aka ce man qala ahira kalamihi la ilaha illallah da halal jannata, ya isnadin sa yake ne? Sai hadi yana kawo isnadin, haddasana fulano an fulani an rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala man kana ahira kalamihi la ilaha illallah, yana zuwa nan sai ran ya fita, ya zama shi ƙarshen maganar tasa kenan. Kaga ko yaushe sai ya zama mummuni ƙoƙari yake ya ƙara alheri. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisi, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
وعن أبي أمامة
An kaba daga Abi Umama, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
رسول فضل العالم على
fifikon malami bisa mai ibada, wanda yake ya mai da hankalinsa ga neman ilimi, yanda yake ya fifita Wanda shi ya mai da hankalinsa ga ibada, kamar fifiko na ne akan wanda yake koma baya a cikinku, kamar fifikon manzo ne akan wanda yake koma baya.
فضلي على ثم قال رسول الله
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika Allah da mala'ikunsa da mutanen sammai wanda suke sammai da wanda suke kasai, kai hatta tururuwa a cikin raminta, har kifi a cikin ruwa, duk suna yin addu'a suna yin salati ga waɗanda suka tsaya koya wa mutane alheri.
إن الله والنملة وأتله يصلون. رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin.
وقال حديث حسن.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa, da hadisan nan guda uku duk na Tirmidhi ne, kuma kowanne Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa. Wannan hadisin na ƙarshen nan Darimi ma ya ruwaito shi daga Makahulu, sai dai ba a faɗi na sama da Makahulun ba. Shi yasa hadisi ne mursali a wajen Darimi a ruwayar Darimi.
وعن أبي الدرداء
An karɓa daga Abi Darda Allah ya ƙara da gare shi.
قال رسول الله
Ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya haɗarwa hanya yana neman ilimi a wannan hanyar, Ubangiji ya hore masa hanya zuwa aljanna.
من سلك فيه علما أن الله له طريق وإن الملك ترى
Hakika mala'iku takan ajiye kanta ga mai neman ilimi ya tafi a kai, ya ringa takawa yana tafiya a kai don yadda da abin da yake aikatawa.
وإن العالم
Hakika wanda yake malami baki ɗayan wanda suke sammai da wanda suke ƙasa suna nema masa gafara, har kifi a cikin ruwa, har kifaye a cikin ruwa.
يستغفر له وفضل العالم على العابد
Fifikon malami bisa mai ibada kamar fifikon wata ne bisa sauran taurari.
قدر القمر. وإن العلماء
Hakika malamai su ne wanda suka gaji annabawa.
وإن الأنبياء
Hakika su annabawa ba su gadar da dinari ba ko dirhami.
ورثوا دينار وإنما
Abin da suka gadar shine ilimi, ga ilimi nan kana so ka zama magajin annabawa kai ilimi kai aiki da ilimin ka zama magajin annabawa. Wannan ko gadon ya fi ma a ce ka gaji wani kowaye shi, ya fi a ce ka gaji wata sarauta ko wata dukiya wadda ake gani ake faɗa.
فمن أخذ
Wanda ya riƙe ilimi ya yi riƙo da rabo cikakke daga gadon annabawa. Hakika ya yi riƙo da rabo cikakke daga gadon annabawa. Wannan hadisin ne wato Nufani sai dai su Nufani ya waƙe a Ɗaibatul Garra inda yake cewa warrasal ilma wa shari'ata lalma lawahu rasuhu humul anbiya'u. Rawahu Abu Dawud da Tirmidhi. Wannan hadisi Abu Dawud da Tirmidhi ne suka ruwaito shi, haka da Imam Ahmad ma ya ruwaito shi.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه
An karbo daga Abdullah ibn Mas'udin Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال رسول الله
Yace na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa
أخبر الله امرأ
Allah ya ni'imta mutum da ya ji wani abu daga gare mu ya isar da shi kamar yadda ya ji ɗin.
فجاء بلغ ورب مبلغ
Da yawa wanda aka isarwa ya zamo ya fi kiyayewa daga mai ji. Sai ta yi wanda aka faɗa wa magana ya fahimci abubuwa da yawa a cikin maganan nan wanda shi wanda ya faɗa masa bai fahimta ba. Shi wanda ya faɗa bai fahimta ba, amma shi wannan da aka faɗa wa ɗin ya fahimta.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin ya ce hadisi ne kyakkyawa ingatacce.
قال حديث حسن.
Ya ce hadisin nan kyakkyawa ne ingatacce. Yana daga misalin wannan abin da suke ruwaitowa a kissar Imamu Malik da Imam Shafi'i. Imam Shafi'i yana ɗan yaro bai cika shekara 20 ba, ya je Madina neman ilimi. Ba a san shi ba, ya je inda Imam Malik yake koyarwa. Ana taruwa fal a cika waje. Sai ya zauna daga baya-baya bai huce gaba ba. Sai aka zo aka yi wa Imam Malik tambaya, wani ne mai sai da aku, ya sai da akun sai mai wanda ya siya, wanda zai siya yake cewa da shi, akun nan naka mai yiwa fa ba ta magana sosai. Sai ce ai wallahi tana magana, in ba ta magana ko yaushe matarsa sakakkiya ce. Yanzu matarsa ta saku, tunda dai an san bayan da za a ce akun tana magana ko yaushe, inda za ta yi bacci ko za ta ci abinci, kaga aku sai ta ji magana ne ma take Maimaitawa. Da shi ko ya ce in dai akun ba ta magana ko yaushe matarsa ta saku. Matarsa to ta saku, aka kawo Imam Malik wannan tambaya. Imam Malik ya ce a matarsa ta saku ma. Imam Shafi yana daga baya sai ya ce da wani a kusa da shi fatuwar da malam fa ya bayar da gyara. To Imam Malik yana waya sai ga wani yaro can a ƙarshe yana raɗa. Kai me kake? Sai a ai fatuwar da malam ya bayar ne da gyara. Ya kace da gyara? Sai ce a malam kai ne kai mana hadisi cewa a wato wata mace ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara cewa gashi ta gama idda. Ga manema sun fito, a cikin maneman akwai Mu'awiya, akwai Abu Jahami, wanne za ta aura? Manzon Allah ya ce mata kin ga Abu Jaham mutum ne wanda koyaushe sandansa na wuya, ma'ana mai dukan mata ne. Ya ce to yanzu Abu Jahamin baya sallah, in zai sallah da sandan yake yi, baya bacci in yi zai sallah in zai baccin sandan a wuyansa yake, amma manzo Allah ya ce koyaushe a irin wannan ana faɗan maganan ne amma ana nufin galibi abin da yake mafi yawa ba wai zahirin ibara ba. Sai ma Malik ya ce shigo shigo ciki, ya ba shi waje kusa da shi. Kaga kenan hadisin a wajen Imamu Malik ya je shi, amma shi Allah ya ba shi fahimta a cikin hadisin wanda shi Imamu Malik bai kai ga ganowa ba. To shi yasa ruba muballagin aw a min sami. To Tirmidhi ne ya ruwaito shi, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وقال وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓi daga Abi Huraira Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال قال رسول
Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda dai aka tambaye shi daga ilimi ya ɓoye ilimin za a yi masa linzami ranar alkiyama, linzami na wuta.
سئل عن علم رواه أبو
Abu Dawud ne da Tirmidhi ya ruwaito wannan suka ruwaito wannan hadisin.
وقال
Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وعنه
An karɓo da gare shi daga Abu Huraira dai.
قال
Ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
من تعلم علما
wanda duk ya tsaya ya koyi ilimi
مما يبتغى به وجه الله
daga ilimin da ake neman yardar Allah da shi, ilimi ne da ake ba don neman duniya ba, ba don neman wani abu daban ba, ana neman yardar Allah ne da wannan ilimin.
لا يتعلم
Ya zamo shi ɗin nan bai koye shi ba, amma kuma shi bai koye shi ba sai don ya samu wani amfani na duniya. Ya tsaya koyon fikihu, ya tsaya koyon gado, ya tsaya koyon alƙalanci, wanda duk wannan ana yi ne don Allah, amma shi ya zamo ya koya ne don ya samu wata fa'ida minar duniya ta duniya.
لم يجد أرض
To wannan ba zai samu ƙamshin aljanna ba a ranar alkiyama.
يعني ريحها.
Yana nufin ƙamshin ta, Arfa ɗin ma'anar sarihu ƙamshi.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya ruwaito wannan hadisin da isnadi ingatacce.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما
An karɓo daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yadda a gare su.
قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول
Nan ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
إن الله لا يقدر
la yaqbirul ilma, hakika Ubangiji subhanahu wata'ala baya karɓar ilimi ta fuskar cirewa da zai cire shi daga mutane.
انتزاعا ينتزعه من
Ba za a ce ka san littafi a waye gari wai baka sani ba, ba da haka za a karɓe ilimi ba. An faɗa lalle za a karɓe ilimi ƙarshen zamani, amma da za a karɓe ilimin ba ta wannan sigar ba ne.
ولكن
Sai dai yanda Allah zai karɓe ilimi da karɓar rawukan malamai. Sai ya zama a waye gari ba wannan malamin, ga wannan malamin ana zuwa wajensa ana fanni 10, sai a waye gari babu shi. Sai a ce to ai ga halifarsa nan ko ga wani nan mai koyarwa a mamayinsa, shi in ka je karkari ai fanni 5, ina fanni 5 ɗin babu shi ma yana nan yana nan, sai a ce ai babu, sai wani ya zo shi ƙarshen ta in ka je sai dai kai fanni ɗaya ko biyu, shi ma yana nan yana nan, sai a wayi gari babu shi din. Wanda yake mai fanni ɗayan ko biyun ma babu. Ga makarantu nan da yawa a garin nan wanda da za ka je da fannoni daban-daban na ilimi ka yi, amma yanzu.
Ina suke? Eh, ko da an ce ga halifar ko ga wanda yake koyarwa, sai ka tarar abin da ake da ana yi yanzu ba a yi. Wani abu da yawa wanda ake da in ka ɗauka ma ka dosa da shi gaba ɗaya a gidan ya ce ai ba a sani ba, ai lokacin karatu irin wannan wai ya huce. Eh, karatu irin wannan ai ya huce. Eh.
حتى إذا لم يبق عالما.
Har idan lokacin da Allah bai wanzar da malami ba, ya zamo da an ɗauke malaman.
اتخذ الناس.
Sai mutane su riki shagabannu jahilai. Ga shi irin yadda ake fama yanzu kenan. Shagabannu wanda suke jahilai. Lirafin bismillah wannan ba za su iya fitarwa ba, amma kuma wai malamai ne su ne masu ba da fatwa. Lirafin bismillah wannan ba za su iya fitarwa ba. Ka tambaye su hanyoyin lirafin bismillah wajen 19 da malamai suka yi bayani, ba za su iya fitar ma da ɗaya ba a ciki. To yaushe kamar wannan za a ce zai zamo mai fatwa? Fasu'ilu, sai a tambaye su, sai su ba da fatuwa ba tare da sun sani ba.
وافتوا بغير.
Farallo, su ɓace su a kansu don sun ƙirƙiri ƙarya sun dangana ga Allah. Dan wanda aka yi wa tambaya ta addini ana tambayarsa menene hukuncin Allah a wannan matsala. Ba kai ya kake hange ba, ko me ya fahimtar ka ba, a'a, me hukuncin Allah a wannan matsala. Shi yasa duk abin da ka faɗa ko kamar ka ce wannan shine hukuncin Allah. Ka tabbata a ranar alkiyama za a tsaye da kai a tambaye ka. To haka ko hukuncin Allah yake, fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalina. Imam Malik ya ce na samu labari malamai ma ana musu tambayoyi irin tambayoyin da ake wa annabawa da manzanni. Yanda annabawa da manzanni sai an tambaye su abin da aka aiko ku kun isarwa da al'umma, to su ma malamai haka, ilimin da aka hore muku kun isarwa da al'umma, ko abin da kuka isarwa da al'umma bisa ilimi ne kuka isar da shi ko kuwa.
متفق.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
كتاب حمد الله.
To wannan littafi ne akan yabo ga Allah da gode masa.
باب قال الحمد والشكر.
Babin falalar da take cikin yabo da godiya ga Allah.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ku ambace ni, ni ma na ambace ku, ku ambace ni bi ta'ati, ta fuska ku bi ni fil raha'i, a lokacin da kuke yalwa.
إني أذكركم.
Azkurku, na ambace ku wato da ba ku lada, ko kuma a halin da kuka faɗa tsanani sai in ambace ku. Wato in fidda ku daga tsananin. Washkuru li, ku yi gode min, wala takfuru, kar ku butulce wa ni'imomi na, ni'imomin ba Allah sun kewaye bawa ko ta ina.
قال تعالى.
Shi yasa wato aka ce bin Allah shine babban ambatan Allah. Ya zo a sashen hadisai, wanda ya bi Allah to hakika ya ambaci Allah, ko da harshensa bai kira sunan Allah ba. Wanda kuma ya mance, wanda ya saba wa Allah, to wannan ya mance Allah, ko ya fi kowa ambatan Allah da baki. Ko a bakinsa ya fi kowa ambatan Allah, amma ya zama saba wa Allah yake, to wannan aikan ya mance da Allah, ya mance da Allah.
وقال:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce, wallahi in kuka gode min zan muku ƙari a ni'imomin da nake muku.
شكرتم. وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ka ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah.
الحمد لله. قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
دعوهم أن الحمد لله رب العالمين.
ya ƙarshen abin da ‘yan aljanna suke faɗa shine dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda shi ke tafi da kome na halitta.
وعن أبي هريرة.
An karɓi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an zo masa daren da aka tafi da shi sama da wato da akussa biyu, ɗaya akushin giya ne a ciki, ɗaya ko wato nono ne a ciki.
في بقدحين من خمر. فنظر إليه.
Sai ya duba zuwa gare su, sai ya ɗau nonon.
فأخذ الله. قال جبريل:
Sai mala'ika Jibrilu ya ce sallallahu alaihi wasallama, ya ce duk yabo ya tabbata ga Allah wanda ya shiryar da kai ga abin da yake shine asali a tsari na addinin Allah.
الحمد لله.
Nono shine asali a cikin tsari na addinin Allah, shi yasa ake cewa ya fi kowane abinci. Law ahabta hamra, da a ce ka riki giya, da al'umma ka sai ta ɓace, da al'umma ka sai ya zama ta ɓace.
أمتك. رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن
An karbo daga Abi Huraira dai ya karbo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce duk wani lamari wanda yake zibalin, duk wani lamari wanda yake muhimmi
رسول الله كل امرئ ذي بال كل أمر لا يبدأ فيه
bilhamdil da ba fare shi da yabo ga Allah ba, to wannan lamarin ya zama mai yankakken albarka ba inda za a iya ɗore shi.
هو أقرب.
Yasa ashe duk lamari a fare shi da yabo ga Allah subhanahu wata'ala. Allah da ya ni'ima da fara lamarin sai ya ni'ima da kaiwa ga ƙarshen lamarin.
حديث حسن.
Hadisi ne kyakkyawa.
رواه أبو داود.
Abu Dawud da waninsa sun ruwaito shi. Wato wannan hadisin akwai saɓani mai yawa tsakanin malaman hadisi game da tabbatarsa ko rashin haka. Har littattafai da yawa aka an yi, littattafai sun kai wajen guda 10 akan wannan hadisin, tsakanin masu tabbatar da shi da masu cewa hadisin ala kulli halin rarrauna ne. To
وعن أبي
an karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi, shi nan da Nawawi ya ce hadisi ne kyakkyawa. Kuma akwai wasu da yawa da suka tabbatar da kyan nasa, amma akwai waɗansu na zamani wanda suke cewa ita ko ina aka duba ba za a ga cewa ya kai a ce masa ma kyakkyawa ba. An karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi, ka anna Rasulullahi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce
إذا مات ولد العبد
idan ɗan bawa ya mutu, idan mutum yana da ɗa, sai ɗan ya mutu, sai Allah ya ce da mala'ikunsa,
قال الله ملائكته: أخبرتم ولد عبدي؟
ashe kun karɓi ran ɗan bawa na?
فيقولون: نعم.
Sai su ce ƙwarai mun karɓi ransa.
فيقول: أخبرتم ثمرة؟
Ya ce, kun karɓi ran jin daɗin zuciyarsa?
فيقولون
Su ce ƙwarai mun karɓi ran jin daɗin zuciyar tasa.
فيقول:
Sai Ubangiji ya ce, mai bawa na ya faɗa?
ماذا قال عبدي؟ فيقولون: حمدك.
Sai su ce, mala'iku su ce, ai bawan naka da muka karɓi ran ɗan nasa gode ma ya yi istirja'i. Wato ya ce alhamdulillahi ala kulli hali, yadda ake so bawa ya faɗa ko da musiba ce ta same shi. Ya ce kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
فيقول الله:
Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
لعبدي بيتا في الجنة.
ku gina wa bawa na gida a cikin aljanna.
وسموه.
Ku ambaci wannan gidan gidan yabo, gidan mai yabo ga Allah, wato gida ne da sai wanda yake mai yabo ga Allah ke samunsa.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya ruwaito hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
وقال وعن أنس رضي الله عنه
Shi yasa ya zo a sashen hadisai. Bawa na mummuni ba shi da sakamako a wajena idan dai na karɓi ran masoyinsa a rayuwar duniya, amma ya nuna haƙuri, to ba shi da sakamakon da zan masa in ba in ba shi aljanna ba, sai dai in ba shi aljanna. Mali Abdul mumini indi iza qabartu safiyahu min ad-dunya fa tasaba illa aljanna, illa aljannatu. Wa an Anas, an karɓi daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika Allah Tabaraka wa ta'ala yana yadda da bawa wato da sababin cewa ya ci abinci guda ɗaya, loma ɗaya ma alaiha, amma ya gode wa Allah bisa hore masa wannan loma.
قال: قال رسول الله: إن الله يأكل الأكلة فيعمله.
Bawa ya gano cewa in ba Allah ba wa zai iya hore masa, to sababin haka sai ya zamo ya jawo masa samun yardar Allah. Shi yasa duk irin yanda Allah ya baiwa bawansa, duk yanda ya bawa yake ganin ai abin kamar ɗan kaɗan ne, to ya ringa gode wa Allah. Wannan godiyar sai ta zamo sababin jawo babban abu, shine yardar Allah. Yardar Allah ya tafi komai, cewa kai har aljanna ma a yardar Allah take da warirwanu minallahi akbaru.
ويشرب الشربة.
Ko bawa ya sha ɗan abin sha kurɓa ɗaya kawai, amma sai ya gode wa Allah bisa haka, to shi ma haka sai ya jawo masa samun yardar Allah.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. Kitabun salati, kitabun salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan littafin za a yi bayanin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato shi gaba da yaban akwai saɓani da yawa tsakanin malamai. Wane yabo ne ya fi kowanne?
Akwai masu cewa alhamdulillahi rabbil alamin, tunda dai gashi an ce shine ma ƙarshen magana da take fitowa daga 'yan aljanna. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Akwai wanda suke cewa a'a, yaban da yafi kowanne shine alhamdulillahi hamdan mukafi'an li ni'amihi wa muwafi'an li mazidihi, cewa wannan yaban ya fi kowanne. To akwai saɓani ne da yawa tsakanin malamai akan wanne ne yafi, amma abin da yake abin nema daga bawa, bawa koyaushe ya ringa yawaita yabo ga Allah subhanahu wata'ala bisa ni'imomi, saboda da yawa bayi an shagala da haka, bawa kullum bukatunsa ne a gabansa, amma ni'imomin da Allah yake gabawa sai bawa ya zamo ya mance da wannan, bukatunsa ya sa su a gaba, su yake hange, amma duk abin da aka yi masa kamar ba a yi ba, duk abin da Allah ya masa kamar bai ba. To bawa ya zamo dai lalle ya tsaya ya yabo ga Ubangiji subhanahu wata'ala kullum, ya zamo bawa baya rabo daga samun wani wakaci wanda zai zauna ba abin da zai sai yabo ga Allah bisa ni'imomi na Allah. To wannan littafi ne na salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, bayan da aka faɗi yabo ga Allah wanda shine mai kome, shine mai ba da kome, sai kuma aka kawo salati wanda shi ake nema ga wasuɗa mai girma, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk wata ni'ima da aka samu to manzo Allah shine wasuɗa a cikin samunta. Shi yasa ya zamo kenan aka biyar da littafin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan littafin yabo ga Allah.
باب الأمر بالصلاة عليه
Babin umarni da yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma falalar da take cikin salati ga manzo da kuma wasu daga cikin sigogin da aka ruwaito na salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
غيرها وبعض صيغها. قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, hakika Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
إن الله وملائكته
Wato wasu suka ce inna Allah akwai yusalli an shafe shi wa mala'ikatahu yusalluna, shi yasa akwai yusalli wanda yake an shafe, ya zama kamar irin yadda mawaki ya faɗa ne na hannu bima inda na wa anta bima in da kararin wa ra'ayu mutalifu, yana nufin na hannu bima inda na raruna, sai ya shafe raruna din labarin mubtadan nan na farko, ya sake kawo wani mubtadan wa anta bima indaka, to sai ya kawo labarin sa shine ware wa ra'ayu mutalifu. To an karɓi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Wato ita wannan aya an samu saɓani tsakanin malamai a yaushe ne aka saukar da ita. Wasu suka ce an saukar da ita ne a watan Sha'aban, shi yasa ake kiran watan Sha'aban watan yawaita salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. An ce a shekara ta biyu daga hijira. Wasu suka ce ayan nan an saukar da ita ne a daren da aka Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a ce wato an saukar da ita a shekara ta biyu daga hijira, zamowar suratul ahzabi wadda wannan aya ke ciki tana cikinta, to ya zama wata madaniya ya ƙarfafa haka. Tunda Isra'i dai an gama akan cewa an yi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin hijira, kafin ya koma Madina. Duk abin da ya sauka daga Qur'ani bayan koma manzon Allah Madina, to wannan ake ce da shi madani. Suratul Ahzabi ashe an saukar da ita ne bayan komawa annabi Madina. Makiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madaniyu ba'daha wa intasal. To
وعن أبي
an kabar daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ya kara yadda gare su, cewa shi ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya salati gare ni salati, to Allah zai masa salati 10 da sababin wannan salatin da ya yi min.
صلى الله عليه صلى الله عليه وأبو مسلم.
Imam Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي مسعود رضي الله
To an karbo daga Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya kara yadda gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi cancantar mutane da ni ranar alkiyama wanda suka fi su yawan salati gare ni, wanda duk yake son ranar alkiyama ya fi kusa da manzon Allah, to ya yi ƙoƙarin yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أن رسول أولى الناس بي يوم رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisin.
قال حديث.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa, haka nan Buhari ya ruwaito shi a tarihinsa, haka nan Ibn Majah da Ibn Hibbana.
وعن أوس
An karɓi daga Aus ibn Ausin, Allah ya ƙara yadda gare.
Shi kala ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال رسول إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة.
Hakika ranar Juma'a tana daga mafificiyar kwanukan ku.
فأكثروا علي من الصلاة.
Ku yawaita daga yi min salati a wannan rana. Malamai suka ce ƙarancin yawaitawar shine ya zo da 350. Aƙalla kenan ya zama ya zo da 350.
فإن صلاة
Hakika salatin ku abar bijirarwa ce gare ni, ana nuna min salatin da kuke min.
أبرنا. فقالوا
Wasu malaman suka ce ai duk wata farla da take cikin salatin annabi ba kamar wannan. A ce kai abu a kai har gaban annabi a faɗa wane ɗan wane shi yayi wannan. Ai wannan ya isa isa ya isa matsayi. Lakal bisharatu fa khala ma alayka faqad zukirta samma alama fi kamin iwaje. Kai munna domin duk da abin da ke tare da kai na karkata ma an ambace ka a wannan waje, an ambace ka a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalu, sahabbai suka ce ya Rasulallahi,
كيف تروى صلاتنا
alaika kaga za a bijirar da salatin mu gare ka, hakika a sannan ka tsofe a kabari.
والأرض؟ قال
Ya ce ma'anar haka ya ƙulu balita suna nufin cewa wai manzo Allah sannan ya daɗe a kabari.
قال
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu cewa ai Allah ya haramta wa ƙasa ta ci jikunan annabawa. Shi yasa annabawa suna nan rayayyu a cikin kaburburansu. Huwa hayyun fi qabrihi bi hayatin kullu hayyin min hala hustimla'u. Manzo Allah yana nan raye a cikin kabarinsa da rayuwa da duk wani mai rai ma daga wannan rayuwar ne yake samo tasa.
رواه
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin da isnadi ingantacce.
وعن أبي هريرة
An karɓi daga Abi Huraira Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال قال رسول
Ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a turmuza hancin mutum da aka ambace ni a wajensa amma ya kasa min salati, wato duk wanda aka ambace ni a wajensa a gabansa amma ya kasa min salati, to wannan mutum ya yi asara ya gamu da kaskanci.
الله أمر رجل ذكرت رواه الترمذي.
Wato daga nan ne wasu daga cikin Hanafiyawa, haka nan Ibnu Abdulbari daga Malikawa, haka nan Ibnu Baɗata daga cikin Hanabilawa suka riko cewa wajibi ne a salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sanda aka ambace shi, duk sanda aka ambace shi da zarar mutum ya ambata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to wajibi ne ya salati. Amma malamai suka ce tunda shi umarni a zancen da ya fi rinjaye baya hukunta maimaitawa. To idan wajen da ake ambatansa ne da yawa in yi salati a marra ta farko shi kenan ba sai ya sake ba. Hal ya katare takar salatu tayammumi hal yuzil wahida ma lam yuhdisi aw wajibun li kulli farin hadisi, yanda shi Abdullahi dan Fodo.